Haɗa addinin Musulunci da addinin Christianity, kamar yadda na ce shekaru 30 da suka wuce muna jin manyan malamai ne suna rubuce-rubuce su Bin Baz. Yanzu ga wani littafi da Bin Baz da sauran manyan malamai suka haɗu, Butulanu Da'awati ila Wahdatil Adiyan, ɓacin wannan da'awa da ake kiranta ainihin wato interfaith. A sunan kullum suna tarurruka a Kaduna, Abuja. Gwamnatoci suna ba su manya-manyan motoci, ƙasashen Ingila suna kiransu suna karrama su, ana ɗaga sunayensu. Amma in ka zo ka tambaye shi, kai a ina kai karatun addini? Muna son mu zo gidanka ka nuna mana almajirai guda biyu waɗanda kake karantarwa addinin Musulunci. Amma in ya tafi Ingila za su ɗauki alkyabba da rawani su kifa mishi, sai ka ji an ce ga wani babban malami na Musulunci ya zo taro. Duk abin da suka rubuta kawai sai a bashi, sai sa hannu, sai su je suna ta bugawa a cikin mujallunsu cewa musulmi ma sun yarda da wannan aƙida ta wahdatul adiyan. Wannan shine step number one na globalization, wato abin da suka ce duk duniya addini ya zama ɗaya, kamar yadda na faɗi, duk duniya tattali ya zama ɗaya. Don haka yau duk duniya kaga wannan aikin da ake na registration na banki, an haɗe kuɗin duk duniya ne. Don haka yanzu in kana da standard ATM card, in dai kana da kuɗi a account ɗinka, ko ina ka tafi duk duniya, duk inda ka je ka saka shi a ATM machine za ka cire kuɗi. Kuɗinka da ka zuba naira a Sabon Garin Zaria ko a Tudun Wada a banki ko a Maiduguri ko a Sokoto, in ka tafi aikin hajji kawai da ka je ka ga ATM ka saka, za ka fitar da riyal. In ka tafi Germany haka za ka cire da Dutch. In ka tafi kowace ƙasa za ka cire da kuɗin ƙasar. Ba dai kana kaucewa riba ba, eh to kuɗin gaba ɗaya za a haɗe su.